Ƙunar so, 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 mai canza launi ta sa mutum ya fita kamar ni, ya kasa ci ko sha ku biyo ni. Ƙunar so, so kenan, ƙunar so, so kenan, ƙunar so, ƙunar so, so kenan, ƙunar so ta kama ni babu zato ba tsammani. Ƙunar so ta yi min rauni, ta sa jiki ya yi canjin launi, ga zuciya ta tana bugawa, zuciya ta tana bugawa. Ƙunar so, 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 so kenan, ƙunar so, so kenan, ƙunar so, ƙunar so, so kenan, ƙunar so, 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 mai canza launi ta sa mutum ya fita kamar ni, ya kasa ci ko sha ku biyo ni. Ƙunar so, so kenan, ƙunar so, so kenan, ƙunar so, ƙunar so. Ƙunar so, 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 mai canza launi ta sa mutum ya fita kamar ni, ya kasa ci ko sha ku biyo ni.
Kin ga irin gudun da kika sa muka ɗebo kamar dawakan polo ko? To taki ta ƙare. Don taki ta ƙare. Kuma wannan gudun da kika sa muka yi, Alkur'an sai kin biya mu.
Oga, bari mu fara.
Ko baki ji abin da na ce ba?
Ba za ta biya ba.
Oga, Usman ne na ɗazu.
Waye na ɗazu?
Wanda muka ƙwace wa jaka.
Ok. Na ɗazu ne?
In jira ka?
Na zuwa.
Hanifa, ina ga ya kamata in turo magabata na saboda su zo don a yi magana aurenmu.
Aure kuma?
Eh, magana aure mana.
A'a, gaskiya ni ban shirya yin aure yanzu ba.
Eh, ban gane ba. Ai ina ga ya kamata na turo iyayena saboda su zo a yi magana aurenmu.
Gaskiya ka bari sai nan gaba, saboda ni fa ina ga zan koma makaranta ne.
To amma ni da na yi tsammanin zan turo iyayena saboda a zo a yi magana auren nan.
Kaɗan bari mu ƙara fahimtar juna mana.
To fahimtar juna, wani fahimtar juna kuma da za mu yi banda wanda muka yi?
To idan kai ka fahimce ni, ni gaskiya ban gama fahimtar ka ba, sai mun ƙara fahimtar juna tukunna, kaɗan bari gaba kaɗan.
Amma Hanifa, kake min haka. Kin san ke
Kaga, a bar maganan nan kawai, ni ba na son maganan, a bar ta.
Tabbas dole sai mun yi wannan magana.
To shi kenan, sai kai ta yi, ni dai kaga tafiya ta, sai an jima.
Kai, akwai matsala fa. Ma ba komai.
A'a, amarya, amarya.
Wai dama kana nan ne?
Wallahi ina nan nan.
Lallai kam, me kake yi a nan?
Hanifa kenan. Wai me yasa ba za ki amince a ya turo har a ɗora muku aure ba? Kin tsaya kina ta mai yawo da hankali shi, kuma kin san kina son shi, shi ma yana son ki.
Saboda ni yanzu ba shi nake so ba, kuma ba shi zan aura ba.
To wa kike so kuma wa kike so ki aura?
Ni kai nake so kuma kai zan aura.
Ikon Allah.
Wai me ne miki ne? Wai ke a misali duk irin kulawan da nake miki ban gani ba. Wai menene dalilin da yasa har yanzu baki san me san ki tsakani da Allah ba?
Wai kare kai yanzu dama har wata soyayya ta tsakani da Allah kake mu?
A'a, ƙwarai da gaske kuwa. Ni ko nake miki soyayya tsakani da Allah. Saboda irin kulawar da nake baki, ina da wajejen da ya kamata a ce na tafi, amma na kasa tafiya. Na tsaya domin in baki kula yadda ya kamata. Wanda kuma ba su damu da abin da suke so ba, dole su yi tafiya su bar abin da suke so a nan garin.
Oke, cewa za ka yi kawai ka tare ni ne ka ci min mutunci.
A'a, ni ban faɗi haka ba. Ni dai ina faɗa miki dai abin da ke cikin raina.
To idan har kana son farin ciki na, ka bani guri in wuce.
Shikenan. Farin cikin ki ya fi mun komai a rayuwata, za ki iya wucewa. Rayuwa kenan. Wai kamana ina koɗa maza yanda ya kamata. Wai wannan abin ne take nema ta firgita min rayuwa, ta tayar min da rayuwa.
Ƙunar so, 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 mai canza launi.
Amma mu je zuwa.
Wai ku yanzu tsakani da Allah da Annabi kuna nufin sai na raka ku?
Mana ya kamata ki raka mu mana.
Dan Allah ku yi haƙuri, kun ga fa momi ba ta gida sai ni kaɗai.
Tsakani da Allah Hanifa, ya kamata ki sake tunani don wannan abu ba mai yiwuwa ba ne.
Haba Suwailat, me yasa kike haka? Sai ka ce baki san yadda so yake ba.
Kin ga ƙawata, ki rabu da ita, ba za ta taɓa ganewa ba. Kawai ki ƙyale ta, dan ba ta san yadda so yake ba.
To shi so hauka ne? Ai ya san abin da zai yiwu da wanda ba zai yiwu ba.
Na fa ce miki baki san yadda so yake ba malama, kawai ki kama bakin ki ki shiru, ba za ki taɓa ganewa ba.
To ni dai ko me za ku ce? Ina so ku yi abu mai yiwuwa.
To Allah ya sa da mu dace.
To amin ƙawata. Ni dai yanzu zan shiga gida, sai dai gobe idan mun haɗu a makaranta.
To sai mu je ko?
Sai an jima.
To shi kenan, ku gaida gida, ku gaida su Umma, na gode.
A da tsoron mata nake ji, ba na iya tunkarar su da maganar soyayya. Amma akan ki Zi na samu ƙwarin gwiwa har na iya tunkarar ki na gaya miki kalaman soyayya. Na ji daɗi sosai da na samu goyon baya daga gare ki.
Ai baby, wannan yana maka nuni da cewa ni 'yar baiwa ce daga Allah.
Zi, ina son ki, ina ƙaunar ki. Ban san yadda zan misalta hakan a cikin zuciyata ba. Zi, na matsu na ƙosa, dan Allah dan Annabi yaushe ne zan turo gidanku a maganar aure.
Baby, san da nake maka da ƙaunar da nake maka ta ninka naka so dubun dubara. Kuma me kake ci na baka na falling down?
Zi, san ki nake ci, ƙaunar ki ce take zuba a cikin zuciyata. Ni fa ban ƙyace mun kasance a matsayin mata da miji ba. Na ƙosa wallahi.
Dan Allah ne ma ina roƙonka, kar da ka yaudare ni, kar da ka canja min. In kasance ko da yaushe a cikin fadar zuciyarka.
Kar ki damu, ke ɗaya ce daga ke ba ƙari insha Allah.
Allah ya sa da gaske kake.
Ƙunar so, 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 mai canza launi ya sa mutum ya fita kamanni ya kasa ci ko sha.
Ni ta ɓangare na bani da matsala da shi, domin ya riga da ya kamu. Har ya fara maganar aure da wuri haka.
To ya za mu yi batun wannan yarinya?
Bincike.
Bincike kuma wani irin bincike?
Yayanta za ka bincika domin ka ji dalilin da ya sa ta canja maka.
Ni fa gaskiya na fi zargin wannan mara lafiya. Don tun da ya shigo gidan nan kawai kulli na suka ringa kwancewa.
If that should be the case, sai mu kawar da shi. Amma sai mun hanzarta, sabida lokacin fitowar oga daga gidan yari ya karatu. You have to be very smart.
Abokina kawai ina ga hakan za a yi. Ai hakan.
So you guys should take note of it. Ni zan shiga daga ciki. See ya.
Haba alhajin Allah. Ai kuma ka san in dai kasuwanci ne, in dai business ne, ai ba ma sanya da shi. A yau abin fa da ya haife mu kenan ko kuwa? A'a, ba wannan magana ba ne, abin da nake so da kai ka bari. Ni ba sai na ji kuɗi ba, amma dai idan na fito Allah da za a turo da kuɗi insha Allah. A'a, kaya ai yanzu haka ina mai tabbatar maka da cewa ma kayan ina ganin sun kusa. Kwarai da gaske. Alhajin Allah, to kar ka damu. Ba matsala, sai mun yi magana. Kai, Khalifa.
Na'am ba. Na kwana.
Lafiya kalau. Lafiya lau. Khalifa, ya ba a canja mu wannan tsuntsun ruwan sha ba?
Eh, ai mai canza ruwan ne wallahi tun ɗazu ina ta neman shi canza masa ruwa bai canza ba.
Haba Khalifa. Yanzu ruwan tsuntsun ma sai ka nemo mai canja masa ruwa, kai ba za ka iya canja masa da kanka ba?
Yo. Ana ga shi yake yi ne shi yasa.
Kaga, abin da nake so da kai ka jajirce. Ka zama namiji. Ni ba haka nake ba. Ya kamata ku riƙa lura, ku riƙa koyi da duk irin abubuwan da nake muku.
Gaskiya ne.
Ha? Yawwa, ba ma wannan ba. Abin da yasa ni kira ka. Na ga yaron nan.
Eh, bako.
Eh, wannan bakon.
Eh.
Akwai abin da nake gani yana faruwa. So ban sani ba kai baka lura ba ne ko kuma ya ne? To ba na so wani abu ya je ya dawo. Na ga yaran nan duk inda suka gitta yana sa musu ido kuma yana tare da su. Sun zama abokan firan shi. Duk inda waɗansu dai abin nan dai alaka ya je ya manne musu da sauransu. To kaga Ba mu san waye shi ba, ba mu san daga ina yake ba, ba mu san menene yake faruwa tattare da shi ba.
Gaskiya ne.
Kada mu sakaci mu bari wani abu zo ya faru rana ɗaya yanzu mu neme shi marasa.
Insha Allah za mu sa ido akan shi.
Saboda haka yi ƙoƙari ka sa ido akan wannan, ba na so a raba su.
Insha Allah za a dai.
Yawwa. Eh?
Eh.
To.
Ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so.
Ya kamata ki kwantar da hankalinki, tunda dai Allah ya sa ba ma mutuwa yayi ba.
Haba Abbas, mutum kamar wani gawa?
Da alamu cewa ya samu buguwa ne a can cikin kansa. Ba zai ƙara tuna komai ba da ya faru a baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani ne muna tafiya a mota muka buge shi har ya samu matsala muka kai shi asibiti. To bayan an mai magani kuma mun dawo da shi nan gidanmu, kuma wallahi baya magana. To shine muke nema ko Allah zai sa a san yan uwan shi, ga hoton shi nan ne.
A gaskiya ban san shi ba.
Usman ɗin ka gani ka ki nuna musu gidan. Dan uwan nawa wanda da daɗe na ne ba, dan Allah ku ƙyale ni, wallahi in ban kashe shi ba ma ni ban ji daɗi ba.
Allah kai ka san inda ɗanmu yake. Allah kai ka ba shi ikon fita. Ka kai shi inda za shi. Allah ka bayyana shi.
Ni fa tsakani da Allah barin ma uku. Kaga wannan bawan Allah, ni fa ban yarda da zaman shi a gidan nan ba fa. To yanzu plan A ya fara aiki.
Plan B shine wanda za mu wulaƙanta ta daga ita har tsintaccen magen nan nata, wato Usman.
Alkur'an sai kin biya mu.
Lokaci yayi da zan ci kaina da babbaka.
Kawai kashe shi zabi.
Dar kenan.
Kin san halina ban da kyau.
Akan me za ka gaya min haka?
Jama'a salamu alaikum, sunana Babulaye. A ina masoyana na faɗin duniya gaba ɗaya, ina muku albishir da ku kalli wannan shahararren ƙayataccen fim ɗin, wato Ƙunar Su. Insha Allah a shirin ya ƙayata sosai, series ne mai dogon zango wanda ya zo muku da sabon salo wanda ba ku taɓa ganin irin shi ba. Za ku fara kallon wannan ƙayataccen shirin ne a Zakariya TV insha Allah. Ku je Zakariya TV ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, saboda zarar an sa muku wannan shirin za ku dinga gani. Ƙunar Su.
Assalamu alaikum ɗan uwa masoya na faɗin duniya gaba ɗaya. Ina ma kowa da kowa fata alkhairi. Sunana Gidan Caji, inkiya Abba Jojo. Muna mai Farin cikin gabatar muku da sabon shirin nan namu wanda ya shahara, wanda kowa da kowa da yana jiran shi, mai suna Ƙunar So. Ƙunar So ya fito muku da sabon salo daban-daban daban. Akwai daba, akwai soyayya, akwai tausayi. Sai dai kun ga kan cewa daɗin baki. Na gode.
Sunana Kabiru Usha, jarumi a masana'antar fim. Muna gabatar muku da wannan series namu mai suna Ƙunar So takun farko. Don Allah jama'a ku kalla, zai nishaɗantar da ku, zai sa ku kai sai dai kun kalla ku a Zakariya TV channel namu mai suna Zakariya TV, da Allah ku kalla. Shaka.
What's up my people, sunana Musa Abubakar Ladan wanda aka fi sani da Flex D mai Arewa. A cikin shirin Ƙunar So, ku kasance tare da mu, ku kasance kuna bibiyan wannan shiri mai ƙayatarwa, mai nishaɗantarwa, mai faɗakarwa a Zakariya TV YouTube channel kenan, Ƙunar So number 1.
Ina ma'abota kallon fina-finan Hausa, muna gabatar muku da wani zazzafan shirinmu mai suna Ƙunar So.
Ƙunar So. Ƙunar So. Ƙunar So. Ƙunar So.
Ƙunar so, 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 mai canza launi da sa mutum ya fita kamanni ya kasa ci ko sha ku biyo ni. Ƙunar so, so kenan, ƙunar so, so kenan, ƙunar so, ƙunar so, so kenan, ƙunar so ta kama ni babu zato ba tsammani. Ƙunar so ta yi min rauni, ta sa jiki ya yi canjin launi. Ga zuciya ta tana bugawa, zuciya ta tana bugawa. Ƙunar so, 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 so kenan, ƙunar so, so kenan, ƙunar so, ƙunar so, so kenan. Ƙunar so, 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 mai canza launi da sa mutum ya fita kamanni ya kasa ci ko sha ku biyo ni. Ƙunar so, so kenan, ƙunar so, so kenan, ƙunar so,